Daraja. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mu Annabi Muhammadu a wasila da fadila. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mu Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim karama. Wanda ya haɗa wannan taro don kare martaba nasara, Allah ya saka masa da alkhairi. Yan uwa da suka halarta, Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wata'ala ya yarda. Abinda kuka kuskure, bakin kuskure ne. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Kullu amin wa antum bi khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaika Rasulallah, hasken rabbani, kai da kewaye manzon Allah tun kafin bayi.
Assalamu alaika Rasulillah, hasken rabbani, kai muke wa yabo manzon Allah tun kafin bayi. Assalamu alaika Rasulillah, hasken rabbani, kai muke wa yabo manzon Allah tun kafin bayi.
Na kira ka da farko ya Allah, ya sarkin bayi, ina roƙo Allah daɗi na basira gonayi, in waƙe Mahamud Rasul.
Za mu rubuta motion, za mu kai motion a majalisa, mu ce mu abin da muke so mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya. Kamar yadda Sharif ya faɗa, idan mutum ya ƙi, sai mu ɗauko babban shehi mu zo mu ce, to jama'a, duk masoyin manzo Allah a Kano ya zaɓe shi, shi muke so gwamna. Ba ma san kowane aiki in mutuncin Annabi bai tsaya ba. Abu na uku da ya roƙa shehi, ya roƙi kamar yadda na faɗa, ya zama ba a irin wannan lecture ba, duk da kuna yi, Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda yake duba social media ya san shi ya zamanantar da abubuwansa kamar yadda mutanen suka ta yaɗa sharri ta wannan fagen. Yana so a yaɗa irin wannan, ya zama akwai wata kafa ta media da ake ci gaba da faɗar daraja Annabi kawai. Kuma insha Allah wannan nauyin mu ne, za a yi wannan insha Allah. Zan miƙa abun magana ga Shehu Malam Muktar dan ya gabatar da shehi ya shiga fagensa insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abin da ya sa na nemi gabatar da babban shehi Khalifa Ala Abubakar Maɗatai, saboda kowa ya san himmarsa da ƙoƙarinsa akan duk wata munasaba da ta zo irin wannan. To alhamdulillahi, wannan lokaci ne da ya zama a cikin azumi, amma sai muka ga bai kamata a ce an ƙyale wai har sai bayan azumi za a iya wani motsi ba, saboda mu lokacinmu gaba ɗaya na manzon Allah ne. Kuma alhamdulillah, kamar yadda Sidi Mustapha ya faɗa a jiya, mun kai wa duk wata hukuma da take da alhaki akan wannan abin takarda. Kuma abin mamaki, sai muka tarar da takardu da waɗansu suka riga mu kaiwa. Na tabbatar kuma bayan mun kai, waɗansu ma sun kai. Mun samu Attorney General a jiya mun bashi, sannan mun ba Director DSS, Commissioner of Police, Hisba, Shari'a Commission da sauran duk irin waɗannan. Abin mamaki, a cikin guraren da muka je, sai wani ke ƙara mana wani abu. Dama na taɓa jin labarin abu cewa a ƙasar Najeriya akwai freedom of religion, ma'ana 'yancin yin addini. Da mutum zai ɗauko wato kyankyaso ya ce shi ne Allah shi ya bauta mishi, to a Najeriya an yadda ka je kai, amma da sharaɗi: kar ka cuci kowa, kar ka tada hankalin kowa, kada kuma ka tada fitina. Shi ne kawai sharaɗin. Sannan akwai freedom of speech, 'yancin magana. To sai shi wannan naje yake gaya mana cewa to shi wannan 'yancin yin magana da faɗin albarkacin baki da ake faɗa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta zauna bayan da abin da ya faru ya faru da shugaban ƙasar Faransa ya goyi bayan wanda ya ɓatanci ga manzo Allah. Suka ce duk duniya an yadda kana da 'yancin magana akan kowa, amma banda Annabi Muhammad. Idan kai kafiri ne, in ka je Majalisar Ɗinkin Duniya akwai shugabanninka a wajen na kafirai. Akwai ma shugabanni wanda su ba su ma yadda da Allah ba, balantana addini. Duka suka haɗu suka yi doka, suka ce ‘yancin faɗin albarkacin baki yana kan kowa, amma suka ɗauke Annabi Muhammadu suka ce ban da shi. To yanzu dan Allah, Idan har kafirai za su haɗu da maguzawa su yi doka, sun yadda annabi yana da wata daraja da wata maziya wanda bai kamata a ringa faɗan magana mara kyau a kansa ba, ina kuma ga wanda zai ce wai shi musulmi ne, wai kuma yana sallah, wai kuma shi malami ne, shi kaza ne, shi kaza ne. Saboda haka wannan abu ne wanda ba zai yiwu a yi shiru ba. To amma a ƙarshe, kamar yadda duk masu jawabi suka faɗa, musamman shari'a wanda yana saka mana alkhairi, na ga yayi sukuwa yayi zafiya, kuma wannan maganganun da yayi masu zafi dama mu akan su muke. To dole za mu hau mataki na gaba, fa bi gairu biyadihi fa bi lisanihi fa bi qalbihi. To za mu tsalle mu dawo fa bi biyadihi ɗin nan, wannan nauyin hukuma ne. To amma dole za mu shiga cikin hukuma, lallai hukuma su tsaya tsayin daka su gabatar da wannan abin da yake na haƙƙi na wajibi a kansu. Wannan hadisi na manzon Allah da yake cewa fa bi gairu biyadihi fa illam yastati bi lisani fa illam yastati bi qalbihi, shi Ibrahim ya yi masa fassara, yake cewa inda hukuma za ta yi maganin abu da hannu, misali ɓarawo ne ya sata ko kuma wani yana shaye-shaye, sai hukuma ta aika 'yan sanda ta hana wannan abin. Sai ce to amma wani lokacin za ka samu shi ɗan sandan da za a aika ya hana 'yan shaye-shaye shi ma yana shaye-shaye. Ko ga mutum ya je ya kwato wiwi, kaga hukuma ce sa shi zai je ya siyar ya amfani da kuɗin ko kuma ya je ya sha. To sai Shehu ya ce to wancan na ƙarshen da aka ce bai kalbi zalika abu iman, to na ƙarshen nan ya fi na farkon nan. Shi inda na farkon zai amfani, idan ya zama kai da zaka hana da hannunka sai ya zama kuma a zuciyarka ma ba ka so, to shine za ta yi amfani. To da haka abin da muke nema, kamar da shari'a ya faɗa, za mu rubuta maganganu kuma za mu haɗa kai da ƙungiyoyi. Yanzu haka mun fara list na ƙungiyoyin da za mu nema, mu haɗu gaba ɗaya mu kai majalisa, mu tsara dokokin da muke so a yi mana wanda suka shafi darajar manzon Allah kawai. Mu je mu kai majalisa, mu yi ta bi, mu yi ta bi, mu nemi 'yan majalisun kowace local government inda muke da wasu wakilai, su nemi ɗan majalisa su ba shi kwafi, ya zama 'yan majalisun mu gaba ɗaya sun haɗu akan wannan. Domin mu idan dai za a ringa taɓa martaba annabi, to muna ganin duk wata gwamnati ba ta da amfani. Ba mun zaɓe su ne don su ja mana ruwa da wuta da kaza kaza ba, da kwata da tituna, ba wannan ne buƙatar ba. A kare martaba annabi. Da haka Allah ya saka wa malamai da alkhairi. Wannan shine kiran da muke ga gwamnati na ta ko ina ta Najeriya gaba ɗaya. Kuma alhamdulillah wannan sako na san zai isa, domin akwai 'yan jaridu kuma za su yaɗa da izinin Allah. Kuma a gobe ma akwai taro na 'yan jaridu da za mu kira, wanda hada 'yan jaridu na ƙasashen waje, duk dai akan wannan ƙadiyar. Saboda shi kullum ɗan duniya in ba ka bi ta duniyanci ba baya ganewa. Sheikh Abubakar Maɗatai, Allah ya saka muku da alkhairi, ya yi shekaru yana irin wannan juhudi. Dama alhamdulillah, dama Allah ce fa qul imalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki, Allah zai gani, manzo Allah zai gani, mu'mini za su gani. To gashi nan aikin da suke yana ta bayyana. Ko ba komai mun ga abin da ya faru a baya a nan garin Kano. Allah ya saka da alkhairi. Akramakallah, fa tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ma ta wannan taro mai albarka, taro na masoya manzon Allah masu kishin annabi, da wanda wannan murya take isa zuwa gare su, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da farko dai mu yi Allah godiya. Ba shakka wanda ya samu kansa irin wannan guri Kuma ya halarci wannan guri da daɗin rai, aka ce masa ka zo za a yi magana akan kare daraja Annabi Muhammadu. Wannan kaɗai ya ishe ka alfahari duniya da lahira. Domin kada mu manta, azumi ake yi, kuma galibin lokacin azumi irin wannan yanzu lokacin nan lokaci ne na kwanta a yi bacci, ko kuma idan wani abin ya kama, kamar ɗan kasuwa yana kasuwarsa, ma'aikaci yana gurin aikinsa, ɗan siyasa a irin wannan rana ta yau yana gurin siyasarsa. To amma mu sai muka ce muna gurin Annabi Muhammadu. Babu shakka za mu yi Allah godiya cewar a dukkanin mun haɗu rawuka mu fansa ne ga Annabi Muhammadu. To kuma wannan shine imani na hakika, kamar yadda yanzu na ake jan aya: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Imanin dan adam baya cika sai ya mai da manzon Allah shine kotun kola a wajensa. Duk abin da manzon Allah ya faɗa kana kai, bayan kana kai ka karɓe shi cikin daɗin rai, ko da wannan abin ya kai zuwa kashe ka. Malamai suka ce duk alƙalin duniya idan ka je gurinsa ya ma hukunci cewa a je a yanke ma hukunci kaza, ko a kashe ko kuma a sare wani gurin, idan ka fito kai bakin ciki, kai bacin rai, ba komai, domin dan adam ne kai, shi ma dan adam ne. Amma da Annabi Muhammad ya ce hukuncin ka je a kashe, to abin da ake so ka fito kana murna, kana jin daɗi. In kai bakin ciki ka kafirta. Shine fala wa rabbika la yu'minuna. Allah sai ya rantsuwa, fala ya ce wa rabbika, na rantsa da ubangijinka ya Rasulullahi. Haka Allah ke gaya wa Annabi. Saboda haka jama'a, babu shakka wannan abin da ya faru a cikin wannan gari namu a irin wannan wata na azumin Ramadana abu ne wanda yake na bakin ciki, na bacin rai. Iblishin farko aboci yake Dutsen Tanshi ya zo i rashin mutuncin da i wanda yana ganin shi dama, kamar yadda muka sani, Allah ya gaya mana cewa shaidanu, wa inna shayadina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaidanu suna yin wahayi zuwa ga waliyansu dan su jayayya da ku mu'minai. To irin wannan abin ya faru a watan Ramadan, a watan Rabiul Awwal. Wannan shaidani na Bauchi shi ya bakanta wa musulmai rai da cewa gwara kaza da maulidin manzon Allah. Wai dalilin sa saboda ba faɗi maulidi a cikin Alkur'ani ba, amma an faɗi wannan abin a cikin Alkur'ani. Na to ai hanya guda biyu a wannan zance nasa, cewa an faɗi wannan abin a Qur'ani ƙarya yake. Wallahi duk Qur'ani babu wanda aka faɗi kashi a Qur'ani, duk Qur'ani babu, sai dai jahilcin sa ne nuna masa akwai wannan abu. Amma faɗin Allah auja ahadun minkum min gaidi, wannan gaidi ba sunansa kashi ba. Duk malaman Arabiya suka ce abin da ake nufi da algaidu shine al-mawdi'ul mutma'innu, guri bigire nitsatsan da zaka iya zama ka nutsu haka samu damar iya biyan buƙatar ka a wannan gurin. Saboda haka ibara aka yi akan mahalli, wato game da abin da za a yi a mahallin. Shi kuma da ke daƙiƙancinsa da jahilcinsa sai ya fito yake yaɗawa cewa akwai kaza a Qur'ani, kuma ya manta. Sai muga cikin Qur'ani babu Ibn Taymiyyah, sai muga Qur'ani babu Ibn Abdul Wahhab. Wannan ke nuna cewa gwara wannan abin da su wayannan biyun da ya bala. Kaga wannan karewar duhun kai da duhun jahilci kenan, wato ta ɓangare ɗaya kenan. Sannan wannan mutum da ya ila yau, a wannan lokacin da ake tarurruka ya faɗa don ya bakanta musulmai, bai san kuma ya riga ya rubuta ba. Idan aka ce kaza na Annabi Muhammadu ne, to magana ta riga ta ƙare. Ai ya ishe mu lokacin da Annabi ya hau jaki, da ya hau jakin ya sauka, jakin ya yi bawali, Abdullahi dan Ubay dan Salul, dan uwan dan Dutsen Tanshi, ya rufe bakinsa. Da ya rufe bakinsa, mai wannan sahabi na kusa shi ya ce, cha ya ce wallahi la bawlu himarihi afdalu minka. Bawalin jakin manzon Allah ya fi ka, saboda kai muƙiyin manzon Allah ne. Jaki ko yanzu muka ji labari cewar bayan Annabi ya ƙaura, fadawa cikin rijiya ya mutu, saboda ba zai iya rayuwa ba Annabi Muhammad ba. Shi ko wannan banzan da yake ganin zai iya neman taimakon ƴan uwansa ƙazamai, amma baya neman taimakon Annabi Muhammadu. Ta zo da lalacewa wata iri ce wannan. Wannan ɓangare ɗaya kenan. Ana cikin jin zafin musulman duniya duka suna cikin jin zafin wannan abin da ya faru. Ashe akwai wani shaidani, shi kuma yana cikin masu cewa wa kuntu fatan Min jundi Iblis fartaqa biyal halu hatta sara Iblisu min jundi. Wai shi da yaron Iblis ne, yana nan yana nan yana taraki a cikin halara ta kafirci, sai da Iblis ya dawo yaransa. Wanda yau na sani shi wannan dan Dutsen Tanshin da shi Baffa Hotoro ya je kai masa ɗauki, yau shi ba zai iya kawo Baffa Hotoro ɗauki ba, saboda me? Ya zo ya dame shi a cikin rashin mutuncin da yau Annabi Muhammadu. Dama kuma su suka zuga shi cewar wannan abin da kai ba komai ba ne, ya kuma ci gaba da cewa ba zai dawo ba. Shi yasa mun yi addu'a, alhamdulillah. Ni a nan ma nake ganin wallahi addu'a ta alhamdulillah ta karbu. A gurin karatun mu na Ashfa, bayan muna cikin karatu nace Allah kai wa wannan makiyin Annabi Muhammadu yadda kai Walid dan Mugira. Sai gashi a nan ana tabbatar mana cewa ashe tun shekara nawa ake cewa aje a nemo sunan babansa, an rasa shi. Ashe ku kaga utullin ne ba da zalika zanim, dan zina ne dama, dan halak ya zai gaya wa Annabi wannan magana? Ya zai iya gaya wa Annabi Muhammad wannan wancan? Saboda haka muna fata Allah kai mana maganin sa da dukkan yadda za ake maganin shaidanu irin su, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan mun kalli shi wannan na nan, kamar yadda na faɗa, babu shakka duk mumini na ƙwarai ya ji wannan abin da kunnensa, to idan ya iya bacci, to baccin nan ba zai yi yadda ya kamata wanda dai muminin ƙwarai ne. Aka gaya wa Annabi Muhammad irin wannan magana. Ina yawan maimaitawa jama'a, abin da sarki yawan maimaita, akwai inda muka yi ittifaki mu da su. A yanzu aka yi magana As-Sarim al-Maslul ala Shatimur Rasul na Ibn Taymiyyah ne, wanda shi a gurin su shine Shaykhul Islam, mu ko dama a gurin mu Shehu Ibrahim shine Shaykhul Islam. To shikenan, mun yadda duka Shaykhul Islam ne. To Shaykhul Islam nasu ya rubuta a littafinsa As-Sarimul Maslul ala Shatimur Rasul cewa dukkan wanda i jingina tawaya ko i rashin ladabi ga Annabi Muhammadu, wannan ya zagi Annabi Muhammadu, kuma hukuncinsa kisa ne. Saboda haka mune wa Allah godiya da ba mu kaɗai ne muke faɗa cewa ya yi wa Annabi Muhammadu rashin ladabi ba. Sai aka samu akalla, ni dai na ga da 'yan izala akalla mutum shida zuwa bakwai wanda dukan sun faɗa cewa suna kan aƙidar ba za a nemi taimakon kowa sai Allah ba, amma wannan abin da aka gaya wa Annabi Muhammadu an yi rashin ladabi ga Annabi. To kuma hukuncin rashin ladabi ga Annabi shi ne kisa. Tunda irin wannan abin da abin da bai kai wannan ba ya faru, an yi wa manzon Allah kuma an kashe mutum. Alƙali Iyad da ya faɗa, kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗa, cewa duk mutumin da ya ce mayafi na manzon Allah ya yi datti, in dai ina fi wulaƙanta manzon Allah, to babu shakka wannan mutumin ya yi ridda kuma wajibi a kashe shi. To jama'a, mu kalli wannan abin da kyau. Da yawa wasu suna cewa a'a, ai tauhidi ne, tun daga na farkon har na ƙarshen, ai wannan magana magana tauhidi ce. Ina son mu kallo wata gaba da Ibn Taymiyyah ya faɗa yanzu. Duk mutumin da ya ce ɗan mayafin manzo Allah ya yi datti, ya nufi aibata shi, ana ji ko? To ya yi ridda, hukuncinsa kisa ne. Wani ya ce to ya za ka gane cewa ya nufi aibata shi? Sai mu ce abin a fili yake yi. Dutsen Tanshi dai ɗan izala ne, baƙin ɗan izala, ma'ana maƙin ahlul lahi ne gaba ɗayansu. To tun da haka ne, sai mu kalli waɗanda ya jero ya haɗa su da Annabi Muhammad, dama yana girmama su? Duk wanda ya faɗa a cikin su dama baya ganin kima su, baya ganin mutuncin su baki ɗaya. Sai ya haɗa wanda baya ganin mutunci tare da su. Saboda wa arada bihi aibahu ko tanqisahu, gashi ya tabbata. Domin da ya kamata idan Dutsen Tanshi zai magana, sai ya ɗauko irin wanda yake girmamawa, ya ce irin su Ibn Abdul Wahhab, irin su Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Usaymin, irin su Ibn Baz, irin su Ibn Jibrin, irin duk gasan, sai ya je su Ibn Ibn ɗin nan, sai ya kasu ta duk waɗannan da su yake magana, sai ya ajiye su a gefe, saboda waɗannan yana girmama su, yana kimanta su, sai ya zuba waɗanda baya kimantawa. Ya ce baya neman taimakon wane wane wane, wanda wayannan sufaye ne, bayan Allah ne. Kuma a nan karama ta fito fili, ashe wayannan mutanen na Annabi Muhammadu ne. Ga shaida, wal haqu ma shahida bil ada'u. Ashe wayannan mutane na Annabi Muhammadu ne. In ba dan haka ba, ai da shi da yake da awas sunna sai ya ƙyale su, ba zai hada su da Annabi Muhammadu ba. Amma yayin da ya hada su, ashe ya yarda cewa bai da alaka da su, bai da alaka da Annabi Muhammadu kwata kwata. Su waye masu alaka da Annabi Muhammadu? Ga su. Su ne wanda kullun ka gansu ambatan Allah, kullun ka gansu ambatan Annabi Muhammadu. Saboda haka jama'a, babu shakka jawabin da Sharbi ya mana a nan na cewar ba zancen ai shiru, abin da Imam Malik ya faɗa, Maliku sarki ne? Imam Malik ba sarki ba ne, malami ne a cikin malamin musulunci. Amma me yake cewa? Ma baqa'ul ummati ba da sabbi nabiyiha. Ina fa'idar wanzuwa al'umma in aka zagi annabinta?
Ma'ana duniya ta tashi gaba ɗayanta ya fi zaman lafiya, billahi la ilaha illa huwa. Ba a zo a gaya wa Annabi Muhammadu magana, kai kawai kai shiru ka zira ido, ba wani abu da kai ba. A'a wallahi. Jama'a, yanzu nan fa muka ji labarin Abdullahi bin Jahash, sahabin Annabi ne. Wannan Abdullahi bin Jahash ɗin nan shine mutumin da wato irin narkakku ne cikin Annabi, ba su da komai sai manzon Allah. Mun san su, zaɓin manzon Allah dukkan su haka suke. Abdullahi bin Jahash shine wata rana dan Madina ne ba, ga Annabi Makka, daga Makka ya taso ya zo Madina, amma wa'annan mutane narkakku cikin Annabi. Shi da abin da Abdullahi bin Jahash, wata rana Annabi yake cewa, "Abdullahi bin Jahash, gobe da asuba ka shirya, zaka ji zan aika ka wani yaƙi, saboda ka shiryo kayan yaƙin ka to da yaranka." Abdullahi bin Jahshin ya zo, yana zuwa an yi da sallah asuba kenan, sai ya tafi bakin ƙofa inda Annabi zai fito ya shiga cikin gida, sai tsaya a wurin da dakarinsa da kayan yaƙi da su kwalkwali da sauransu. Annabi yana zuwa sai ce, "Yawwa, ina mutane?" Ce, "Ai ga su nan." Sai ce, "To ga takarda." Yace, "Kai ka buɗe takardar, sai ka yi tafiya zango mai kaza tsayi zuwa kaza, sannan sai ka buɗe. In ka buɗe za ka ga garin da nace ka je ka yaka, kuma idan ka je ka yaka, ka gaya wa yaranka, wanda ya samu damar zuwa farima, wanda ba za shi ba kaka takura masa." Abdullahi bin Jashin ya buɗe takardar nan, ya yi tafiya doguwa, tafiyar hatsarinta da malamai suke faɗa, wane lokacin Boko Haram a ce ka tafi hanyar Maiduguri, amma aka yi ɗauki hanya saboda Annabi Muhammad ya ce a tafi. Kada mu manta fa jama'a, akwai manyan sahabbai irin su Abdullahi bin Rawaha, irin su Ja'far dan Abi Talib, irin su Zaid dan Harisa manzon Rasulullah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da su, "Ku fito gobe za ku je yaƙi, kuma duk mutuwa za ku yi." Amma ba wanda ya gudu a cikin su, kowa fitowa yana munna saboda Annabi ya yi musu hukuncin za su mutu. Har ma ya zo ya tsara ya ce, "To kai za ka fara rasuwa, idan ka rasu sai wane tuta kar ta faɗi, wane ya karɓa, idan ka rasu shi ma wane ya karɓa." Haka kuma aka yi. Aka kuma je ana yaƙin nan, Annabi yana ba da labarin mubashar live. Annabi yana cewa, "To yanzu an yi wa Jafar shahada, amma tuta ta faɗa hannun Zaidu. Yanzu Zaidu an masa shahada. Tuta ta faɗa hannun Abdullahi dan Rawaha. Yanzu Abdullahi dan Rawaha shi ma an masa shahada, amma tuta ta faɗa kan hannun wani takobi daga takubban Allah, shine Khalid dan Walid." Jama'a, wayannan fa sahabban sun san mutuwa za su, kuma da suka zo Annabi ya ce ku tashi ku je, kuma suka je suka yi. Sai kai a zagi Annabi kana ƙofa gida a zaune, a zagi Annabi kana cikin gida a zaune, me kake yi? Me za ka iya ga Allah ran alkiyama? Wannan sahabi Abdullahi bin Jashin shine wanda da aka zo za a shiga yaƙin Uhud, sai ce, "Ya Rasulullahi," ya zo ana cikin shirye-shirye, sai ce, "Ya Rasulullahi, a mun yi alkawari da kai, nake so in tuna ma." Yace, "Wanne ne shi?" Yace, "Ya Rasulullahi, mun yi alkawarin cewa idan na je yaƙin nan ina so a yi mun shahada, in aka yi mun shahada a yi mun musula, a yayyanke gaɓoɓi na baki ɗaya, yadda idan muka je ran alkiyama aka ce da ni akan me aka yi ma, ce akan manzon Allah aka yi mun." Sai ce, "Haka ne." Sai, "To ya Rasulullahi, kai mun addu'a Allah ya cika mun wannan burin nawa." Annabi ya masa addu'a, Aisha, Allah ya cika ma burinka. Ya tafi, ya sake dawowa, yace, "Ya Rasulullahi, ina neman wata alfarma." Yace, "Menene?" Yace, "Abin duk da na mallaka ina so ka zama naka bayan na rasu." Saboda su banda manzon Allah ba kowa, sun narke cikin Annabi Muhammadu baki ɗayansa. To shine mu yanzu muka samu kanmu a daskare. Ba dan Allah ya sa mun samu tarbiyya irin ta Shehu Ibrahim ba, ba dan Allah ya sa mun samu tarbiyya irin ta shehunan mu ba, da tanan mun banu, da tanan labarin wasu al'amuran ake, da tanan an goge Annabi Muhammad a cikin ranmu. Yau shekara 40 a Kano, a ko a Najeriya, daga Jos wannan bala'in ya fito, ake ta yada shi, ake ta barbada shi, sai an yi against din dariƙa, sai an yi against din kan manzon Allah da muke yi. Kuma ina so in gaya wa 'yan uwa, wannan mu haƙƙin da muke nema ga shi wannan shaidani na Hotoro da wancan shaidani na Bauchi shine wato haƙƙin cin zarafin Annabi Muhammadu. Wannan mu shine abin da muke nema. Amma idan muka dawo harkar karatu kuma, sai mu dawo kuma a kalli wai lafazan nan da suka faɗa ya ike ne, shin dama akwai shi a aƙidar su ne ko babu? To amma littafi ya zan yi shi tashahadi da shi, wannan mun yi magana sun wajen shekara 9 da suka wuce a cikin littafin Awasimul Ummatul Muhammadiyya min al-Qawasimul Wahabiyya. Akwai littafin Kashfush Shubuhat. Za mu ji magabatanmu suna faɗa cewar su Wahabiyawa suna inkarin ceton manzon Allah, suna inkarin ceton manzon Allah. Kuma ba za ka gano haka ba sai a yanzu za ka fuskanci abin da kyau, tunda sun fito da alƙalumansu, sun fito da bayanansu. Inkarin ceton manzon Allah suna yin sa indirect, Amma yanzu ga za su fito da abin fili, za kuma ji shi. Duk wanda suka je suka kai wa Dutsen Tanshi wato taimako, sun fito da wannan zahira a fili. Da waɗanda suka je, da waɗanda suka yi maganganu a bayansa, irin su Guruntun da waye da suka ta maganganun nan, mutane ba su gane karatu ba, har yanzu ba gane tauhidi ba. Allah ka kiyaye mu da wannan tauhidi. To wai abin da suke faɗa, shi Ibnu Abdul Wahab a cikin Kashfu Shubuhat ai ya faɗa cewa ba a neman ceton Annabi Muhammadu kwata kwata, sai dai ka nemi Allah isa Annabi Muhammadin ya cece ka. In kai haka ka zama kafiri. Ka ce Annabi Muhammad cece ni, ka zama kafiri. Sai na to wannan mai magana komai girmansa ba Ibnu ba, ko abu ne ba Ibnu ba. To abin da yake a cikinsa, wannan abin da ya faɗa jahilci ne ƙarara, domin ga hadisi ƙarara cikin Sahih Bukhari, cikin Sahih Muslim, cikin Tirmizi. A Tirmizi Anas dan Malik ya ce ya Rasulullahi cece ni. Me hukuncin Anas a wannan ma'anar ta Kashfu Shubuhat? Me hukuncin Anas? Ya ce ya Rasulullahi isfani, ka cece ni. Kaga a wajen dan Abdul Wahabi, kaga shi ma wannan hukuncin ya hukuncin Anas dan Malik. To ba nan ne tashin hankalin ba. Idan abin da Anas ya yi kafirci ne, me hukuncin wanda ya amsa masa, ya yarda da abin da Anas ya yi? Lokacin da ya ce ya Rasulullahi cece ni, Annabi sai ce inni fa'ilun. Amma a samu wani bagidaje dan yayi shirmansa a cikin littafinsa ko sama da shekara nawa irin su, sai kuma a zo a bi shi a cikin wannan barnas. Ya ce inni fa'ilun, sai ce to ya Rasulullahi, idan mun zo lahira a ina za mu haɗu? Ya ce ka fara nema na farkon nema na a gurin tafki. Yace in na zo baka nan fa? Yace je ka wannan mizani. Yace in na zo baka nan fa? Yace je ka gurin saradi. Yace ba zan ƙetare wannan gurin ba. Duk annabawan Allah babu annabin da ya bawo al'ummar salike in ba Annabi Muhammad ba. Shi har yadda za a yi ba ya gaya wa kowa da kowa, gashi abin a fili. To gashi Annabi ya ce an nemi ceton manzon Allah, Annabi ya ce zan ceta. To ina ga wanda zai ce ba za ka ce Annabi cece ka ba? Har ila yau ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ai hadisi ya zo cikin Ashfa ko hadisin Naufal, hadisin Mugira, wanda yake cewa wato shi Naufal din a hadisi ne gashin a cikin Tirmidhi, wanda yake cewa duk wani sahabi yana da ceto na musamman. Sai shi wannan tabi'in sai ce to Allah, ina neman alfarma ni ma ran alkiyama a cece ni. To shi ma yanzu mushriki ne. Shi Tirmidhi ya rawaito mana hadisan mushrikai a cikin littafinsa. Saboda haka jama'a, mu kiyaye kanmu. Wallahi shiga cikin mutuncin manzon Allah matsala ne. Kuma me janyo shiga cikin mutuncin bayan Allah? Ai Annabi ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Kana farawa da waliyina, to kuma yaki da Allah ka fara. Yanzu na tabbatar da a wannan taron namu, iya mu ɗin nan, da za a ce yau gaba foto ya zo wucewa, wallahi sai mun kashe shi, sai da duk abin da zai faru ya faru. Domin dama hukuncinsa kisa ne, ba wata magana. Mutumin duk da ya gaya Annabi Muhammad magana sai kisa. Ya ishe mu abin da Maliku dan Nuwaira ya faɗa a haƙƙin Annabi. Maliku dan Nuwaira shi ma fa ya ga Annabi bayan ƙauran manzon Allah, ya ce ba zai ba da zakka ba. Sai na Abubakar ya tura Khalid ya je ya karɓo zakka gurinsa. Ya ce ka zakka, sai ce ba zan bayar ba. Yace me yasa? Yace ai Annabi ake ba kawai. Yace a ga halifin manzon Allah ba za ka bayar ba? Yace ba zai bayar ba. Yace wallahi ko ka bayar ko in sare maka kai. Sai ce a haka za amarkum sahibukum, haka abokin ku ya umarce ku, yana nufin Annabi Muhammadu. Yace kai annabin kai ya ce wa sahibukum, awala tarahu laka sahiban? Yace wallahi ka ƙara wannan magana sai na sare maka kai. Yau ƙara faɗa, yana faɗa ya manta da Khalid waye, ya manta da Khalid har aljanu je yaka. Annabi ya tura shi ya je yayi. Ya zo ya ce ya Rasulullahi, na je wajen Uzza, ina zuwa kawai sai na ga wata mata ta fito tsirara, na raba ta gida biyu. Yace Annabi ce to tilka Uzza, ita ce Uzza. Khalidu har aljanu ya yaka. To shi wannan Maliku ya manta waye Khalidu. Sai ƙara faɗa, yana ƙara faɗa, bai zo ya tambaye sai na Abubakar ba, sai sa makai kawai, magana ta wuce. Saboda haka idan ka gaya wa Annabi yanzu dan Allah da sahibukum da Maliku dan Nuwaira ya faɗa, da maganar Dutsen Tanshi mai arhamma ba ta wannan tsinin nan ba na Kano, dan Allah wacce ce tafi makaki? To ina da gami, ina da gami. Saboda haka mutuncin manzon Allah wallahi wajibi a kiyaye shi. Kuma muna gaya wa hukuma, idan fa ba su yi abin da ya dace ba, babu shakka al'umma za su yi abin da ya dace. Kuma wannan shine ka'ida. Sannan kuma muna kira ga hukuma cewa ta dubi girman Allah, ta yi wa addinin Musulunci gata. Yawa yawan malaman nan, kowa ya buɗe nasu fika, kowa ya ce i faɗa, kowa ya faɗa, dan Allah a sa masa haddi, dan mu samu zaman lafiya. Da za a samu haddi da za su taimake mu gwamnatin nan, don Allah wa'anda ba Mafi yawan masu buɗe lasifika nan su ta maganganu, wallahi sana'a ce ba su da ita. Kowanne ko dai a bashi jari shiga kasuwa, ko kuma a kama shi a bashi takardar gwamnati ita dinga aikin gwamnati. Ikyala malamai su yi aikin malintarsu. A sa akwai wani abu da Shehu Muhammadu Nasir Kabara, Allah ya kara masa rahama, yayi a wancan zamanin nasa, na cewa duk wanda zai wa'azi sai an bashi takarda. A yi bincike, a sa wata hukuma ta musamman lallai ta dinga tace duk wanda zai wa'azi ce Allah ya ce, Annabi ya ce, a san waye shi. Na farko a wajen waye karatu, sannan su waye malamansa, sannan kuma a ji karatun nasa ya yake. Wannan shi da ka'ida. Idan aka yi mana wannan, an yi wa musulunci gata, an yi wa shugaban halitta gata, mu ma an wutar da mu wallahi tallahi. Amma kullun cikin tashin hankali, kullun cikin musiba. Allah ya kama na ɗauki. Muna roƙon Allah yadda muka taru a wannan guri, muna ƙoƙarin ba wa shugabanmu kariya. Mu sani jama'a, ka ba annabi kariya, baka ba shi ba ma kararre ne. Tunda Allah ya ce masa wallahu ya asbuka minan nas, ba dan da ya isa ya taɓa mutuncin manzon Allah, ba a yi shi ba wallahi. Dan an yi wayan da suka fi wayan nan gadarsa da tashin hankali, amma ka saka kare. Shehu Mai Hula, Allah ya masa rahama, wata rana aka ce akwai wani bafadinsa, bafadi ne a kusa da shi, makocinsa ne. Ran nan kawai sai ga bafade ya biyo wasu yana cewa, sai da ya gama gudun sai ya tsaya, ice da ku tsaya mana, haka jiya muna ji kuka zagi annabi, mun ƙyale ku, shine za ku zo ku zagi sarki. Bafade fa wannan magana sai aka je aka yi Shehu Mai Hula. Shehu Mai Hula sai a kira shi, yace kai ba wane, kai da nake ganin ka a cikin su mai hankali, amma shin zaka ce wai haka jiya aka zagi sarki? Wato kaga yau ka wato abu ma ya girma kenan. Jiya ka ce an zagi annabi, ka bari, yau kuma an zagi sarki. Sai ce ah to aka rubuta Allahu, ai na ga dai ku kuka ga mana annabi Allah ne ke kiyaye shi, mu kuma mu ne muke kare sarki. Shi Allah ne ke kiyaye annabi, mu kuma sarki muke karewa. Sai aka gano cewa fa ba fa nan fa yana da gaskiya fa. To tun da kaga ai shanin manzon Allah ba ka taba shi, Allah ya ƙyale ka. Duk inda kake wallahi, duk farin cikin ka sai ka shiga cikin kunci da bala'i, Allah ba zai ƙyale ka ba. Yanzu shi babba hotor da ya wannan rashin mutuncin zuwa yau, tun daga ranar billahi lazi bai kwanta lafiya ba, kuma bai isa ba gudu a yau Kaduna ba, matsiyaci ai an bi shi an kamo shi, yana hannun matsiyaci, kuma da izinin Allah sai hukuncin Allah ya tabbata kansa, albarkacin annabi. Sai Allah ya faranta wa mu'minai da mutuwarsa, albarkacin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To saboda lokaci jama'a, muna fatan wannan sa'ayi Allah ya karɓa, wannan jagora da ya hada wannan zama Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya hada mu a cikin ladan baki ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, alhamdulillah, ni ba abin da zan faɗa a wannan guri sai dai in yi wato godiya ga wanda suka shirya wannan taro, wanda ya zama mana kamar lallashi gare mu bisa wannan yanayi da muka tsinci kanmu a ciki. Sannan kuma in taya mu murna, a Kano ta ciri tuta na garin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan al'amari gashi yana yin sa a ɗan ƙanƙanin lokaci, gashi ya zo hannu. Saboda haka muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma abinda Sharif ya yi iktirahi na wannan tsare-tsare, lallai lallai muna wato neman agajin su ƙwarai da gaske kan a bijira waɗannan tsare-tsare, a kuma tsaya tsayin daka akan wannan al'amura, tunda dai ga sabuwar gwamnati an yi, kuma muna ganin cewa ana da wato kusanci da ita. To don Allah dan annabi muna miƙo ƙoƙon bara, waɗannan tsare-tsare a yi ƙoƙari a shigar da su a cikin doka, a shigar da su a cikin wannan gwamnati, yadda za mu samu wato kariya daga faɗawa cikin wannan masifu. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi irin musibin da wato musiba kaman ta saɓo ma idan ana yi, ga hadisin hamsin bi hamsin nan, wasu abubuwa ne na saɓo na kaba'ira, Allah yana faɗan irin musibar da za ta sami mutane. To ina ga kuma abin da yake wato taɓa janabin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a ce yau an yi, ba a gama da raɗaɗin na suwana ba, yau kuma suwana sun zo sun ƙara yi, ba a gama da raɗaɗin na suwana ba, yau suwana sun zo. Kaga wannan al'amari ya kamata wato lallai a yi tsayin daka wajen a ga an taka masa birki. Kuma na so a ce Khalifa Shek Madatai ya yi magana kan, domin ya yi littafi, akwai littafin da ya yi Wato al'awasim kenan. To akwai kuma littafi da suka yi na wato mai su'al wal jawab mai ban sha'awa. Akwai wani littafi da ake yakan mu da shi a makarantun islamiyu, wai su sai a ce su'al, wai shin maulidi sunna ne? Sai a ce ja jawabi, maulidi biɗa ne, annabi bai ba, sahabbai ba su ba, tabi'ai ba su ba. Su su'ali, aina Allah, ina Allah? Fi sama'i, shikenan an gama. Ja shi ina iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai a ce fi kaza. Irin wannan usulubin suka yi wannan littafi ake karantarwa a makarantun islamiyu. To shi khalifa wannan littafi da suka gani ya ɗaga musu hankali mutuƙa da gaske, saboda aka yi namijin ƙoƙari ya je ya zauna ya bi wannan manhajin, ya zama duk wa'annan abubuwan shi kuma ya bi su ya ƙaryata su. Yawwa, ma ce su su'ali ina Allah, to sai a ba da amsa ta ahlus sunna, wannan tambayar ba a yin ta, kaza kaza kaza, da usulubi wato salis mutuƙa da gaske. To littafin kuma an buga shi kuma ya yaɗu a makarantunmu na islamiyu. To saboda haka da na ji an bijira cewan littafin Ashifa, yaya za a sassauto shi, ma'ana a kusanto da shi, a yi masa wani tsari wanda wato zai shiga cikin makarantu na islamiyu, yadda za a dinga koya wa yara jin nauyin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda shi fagensa ne, to yana da kyau wato khalifa yadda aka yi wancan littafi, kuma shi ma littafin an yi na ɗaya, lallai ana buƙatar na biyu da na uku wannan littafin, duk da mun san abubuwan da yawa. Saboda haka Malam Aminu, muna miƙa ƙoƙon bara cewa lallai wannan batu da aka ce na Ashifa, ita ma a yi mata irin wannan tsari, a ɗan cicciro waɗannan guraren na hukuncin menene abin da yake wato a janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an faɗa shi, wato ana irga shi a matsayin taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a ɗan wawwaro wannan misalan a dinga koyawa. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya ban mu na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dan abin da zan tufa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yawa khalifa, na'am.
Allah ya saka da alkhairi, kuma insha Allah ga ka ga mu duka za mu ƙara
Ai kullum muna ta hango.
Wane mutum khalifa?
samu A yi haka ɗin insha Allah. A ɓangare na gwamnati kuma na tabbatar shehinanmu da duk wanda yake magana za a yi wannan tsarin insha Allah. Bayan haka ban sani ba ko
Kawai al'umma ce dai ta yi magana da ita za su zo masauki same mu a Cairo. Kawai yana shigowa kawai sai na ga uwa kai.
Jagorori su fito za mu ba halifa ɗin ko kuma za mu bari sai sun fito.
Sai na ce amma wannan tana da alaƙa da Sheikh Abbas da Alhaji Abba.
Yawwa, Mala Ashiru.
Eh. Na? A ba kuma ba kuma.
To ga halifa insha Allah, wanda kamar yadda aka gani, duk wanda ya ga kati na gayyata da aka tura, shi Sheikh Nazifi Alkarmawi, shugabanmu, babanmu, shine shugaba na wannan zama, amma kasancewar yawan uzurrurruka masu yawan gaske, ga halifa wanda dai an sani, in an ga halifan ma kawai shi aka gani kai tsaye. To saboda haka za mu yi abin magana ya gare shi, dama shi ne wanda zai katama gaba ɗaya insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. ورضي الله تعالى عن سيدي مولاي مولانا الختم التجاني وعن خليفته وارث أسراره مولانا الشيخ الإسلام ومرشد الأنام وسعادة الأنام أبو إسحاق برهام إنيس وعن جميع أصحابهما وخلفائهما وجميع الأولياء إلى يوم الدين. To alhamdulillah, yan uwa, dukkanin abin da ya kamata a ce an isar, to manyan bijiban malaman da suke wannan waje sun isar. Kuma daman babban abin buƙata shine takaitaccen bayani da zai fa'idantar, da zai ma'anantar, ko da mutum ɗaya muka samu ya isar da wannan, to no need ke zamto sai mun ɗaura wajibi saboda sauƙaƙawa mutane. Amma kawai abin da nake son ƙara jawo hankali shine kowa yanzu ya ƙoƙari kawai ya kula da iyalansa.
Gaskiya ne.
Yanzu ne lokaci ne kawai na nafsi nafsi, ko anfusakum wa ahlikum naran ɗin nan, to a yanzu ne take aiki sosai sosai.
Gaskiya ne.
Saboda magana yanayin da ake ciki, magana ce da idan kamar yadda aka shauɗa rubuce yake cewa idan mai keke ya haɗari, abin da ake tambayarsa, me ake tambaya? Ya ji ciwo. Idan mai mashin ne, ya ji ciwo. Idan mai mota ne, sai a tambaya akwai wanda ya mutu. Amma ana cewa jirgin sama ya haɗari, Ba a tambaya saboda an san me yake faruwa.
Sosai kuwa.
To da haka halar Annabi sallallahu alaihi wasallama da muke ciki magana ce ta fi jirgin sama haɗarinsa haɗari. Da haka kowa ya tsaya kula da iyalansa, suwa za su saurara a rediyo. In ka ga matarka ta kamo Sunna TV, ka tashi hankalinka ka hargitsa gida.
Sosai kuwa.
Ka tashi ko Africa TV ɗin nan, ko kuma ka ji an kunna Daurawa ko irin wayannan makamantan mutanen, ka hargitse mata.
Sosai.
Ka tashi hankalin yaranka, duk baka yadda ba. Shine tsarin da muke so mutanen mu su ɗauka, saboda in ba haka ba yaranka za su taso a makiya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da wannan nake roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara gina wannan zawiya mu, kuma ya tsare mu, ya tsare imanin mu, ya rufa mana asiri, mu gama lafiya. Malam Mutaru kuma da malam gabaki da Allah ya ƙara musu lafiya, ya ƙara girmama zawiya. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaika Rasulallah, hasken rabbani, kai da kewaye manzon Allah tun kafin bayi.
Assalamu alaika Rasulillah, hasken rabbani, kai muke wa yabo manzon Allah tun kafin bayi. Assalamu alaika Rasulillah, hasken rabbani, kai muke wa yabo manzon Allah tun kafin bayi.
Na kira ka da farko ya Allah, ya sarkin bayi, ina roƙo Allah daɗi na basira gonayi, in waƙe Mahamudu Rasul.